إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور مهدثاتها, فإن كل مهدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه, وأسأله التوبة والمغفرة إنه هو التواب الرحيم. لي ولوالدي ولأمة المصطفى صلى الله عليه وسلم. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wadda ya kaddara saduwarmu a daidai wannan lokaci bayan sallar magariba a wannan rana ta ranar Lahadi, wadda yau muna 4 ga watan 5 bayan hijiran Annabi Muhammad shekara 2025. Kamar yadda muka saba a daidai wannan lokaci, ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu yake gabatar da karatu a wannan mumbari mai albarka, mumbari ta tauhidi, wadda muka same ta muka gaje ta a gurin malamin tauhidi, daktan tauhidi, shine Dr. Idris Abdulaziz rahimahullah. Muna roƙon Allah, Allah ya gafarta masa dukkan wani aikin alkhairi da ake a nan, Allah ka kai masa, ka sa mutuwa ya zama hutu a gare shi, Allah kuma ka yi albarka wa iyalan da ya ba su. Mu kuma namu idan ta zo muna roƙon Allah, Allah sa mu cika da imani. Allah ka tabbatar da digadiganmu akan bin sunnan annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To yau sai ya kasance bai samu daman yi ba, saboda ya ɗan samu ɗan rashin lafiya kaɗan, sai kuma ya sha magani, amma ba wai rashin lafiyan ya yi tsanani ba ne, amma inda ya sha maganin kuma sai ya ɗan ji jikin sande bai abin nan ba. To sai ya umarce ni ya ce in zo ya ɗan yi wani ko ɗan darasi ko nasiha a madadinsa, tunda ba zai samu daman yi ɗin yau ba. To ganin hakan lallai na amsa, saboda wannan guri ba guri ba ne da ya dace a ce a rinka samun gab ɗin karatu, tunda akwai al'umma da dama da suke zuwa don su saurari wannan karatu, don su ɗebi tauhidi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kullum shi yasa muke ganin ba idan bai zama ba ya dole ba, ba ma so mu ga gurin ya zama babu kowa a gurin. Da haka muna roƙon Allah, Allah ya taimake mu gabaki ɗaya, da su wayanda suke kula da wayannan harkoki na jagorori, ma'ana kamar dattawan mu a nan, muna roƙon Allah, Allah ya ƙara musu lafiya da imani, Allah kuma ya saka musu da alkhairi. Da sauran dukkan malaman da suke karantarwa a wannan waje, wadda kullun suke ƙoƙari babu sassau, ba jira, babu ƙaƙƙautawa, cikin kunci da daɗi duka da su zo su aiwatar. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ya sa musu cikin mizaninsu, Allah ya saka musu da alkhairi. Insha Allah yau ina so mu ɗan tattauna ne akan abin da ya shafi shari'ar musulunci. Ma'ana menene shari'ar musulunci a zamanin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin yana da kyau a wannan lokaci lallai mu sani dole Mu tashi mu koyi musulunci daga inda musuluncin ya zo. Dole ne kawai, ina fata mun fahimta. Musamman alhamdulillahi an riga da an miƙa mana, an yi saranda, mun gode wa Allah. Mun ji a gidan shehi sun yi saranda cewa lallai abin da suke kai da ba musulunci ba ne. Da bakinsu suka faɗa, ba mu ne muka faɗa ba. Akwai wadda shi ne yanzu khalifa a matsayin shehi a wannan gari, ya fito ya yi bayani a midiya, ya ce yana shela ne, yana sanar da dukkan wani ahalin sunna mai karantar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya daina karanta littattafansu, ya koma ya rinka karanta littattafan musulunci. To shi kenan, magana ya ƙare. Kaga ya raba, shi da kansa ya raba. Yawa, yanzu menene mafhumul mukalafa kenan? Me kishiyar magana? Kaga wayancan littattafan su ba na me ba? Kuma wannan tabbas mu mun yarda haka ne, ba na musulunci ba ne. Domin idan dai na musulunci ne, to dole mu riske shi cikin Qur'ani, dole mu riska hadisan Annabi Muhammad. To amma kaga sai ya kasance da kansa ya ce mu daina, mu daina kwata-kwata, mu koma mu karanta littattafan musulunci. To amma ya manta kuma ai a dalilin karanta na musulunci ne dole kuma mu koma mu karanta nasu ne. Ina fata mu fahimta. Domin dole duk abin da aka kawo shi, tunda su ba su gushe ba suna tallar nasu, to kaga dole kuma ai bayaninsa. Wannan littattafan sun yana shago, sai dai da dabarar da za su yi duk a hana sayarwa, a ɓoye. Ina fata mu fahimta. A sa doka, ya zama duk bookshop ɗin da ka je ba za ka samu wannan littafin a shago ba. Ina fata mu fahimta. To kaga an masa sutura kenan. Amma yana shago ka ai ba za a hana karanta shi, saboda tsoron kada ƴaƴanmu da su taso su kuma su je su saya zo su karanta. Na fata mu fahimta. To da haka shi yasa dole mu yi tsokaci akan abin da ya shafi shari'a ɗin, a yadda ake samo shari'a. Muna roƙon Allah, Allah ya taimake mu. Lallai a shari'a a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana raye ya sha bamban da shari'an da wa'yansu mutane yanzu suke yi ko suke ɗora jama'ansu a kai. Ina fata mun fahimta. To wannan littafi insha Allah a ciki za mu ɗan yi tsokaci a cikinsa. Gashi nan a tarihu tashri'il Islami na Manna'ul Qattan hafazahullah. A cikin bayanan da ya kawo mana yake cewa tashri'u fi hayatin rasuli sallallahu alaihi wasallam, shari'a a zamanin Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah shi tabbata a gare shi, ya aka aiwatar da shari'a, wannan shari'ar musuluncin ya yake. Ina fatan mun gane. Malam ya ce arafna fi ma sabaqa, ma'ana akwai ɗan shimfiɗa da malam yayi, saboda ba wai littafin muka sa ba, shi yasa ba sai mun bi daga farkon muqaddima ba. Ina fata mun fahimta. To shine ya ce arafna fi ma sabaqa, ya riga da ya gabata a cikin abin da ya gabata a baya, mun riga da mun sani. Yace anna tashri'a, anna shari'ata kasatun bima jaa anillahi ta'ala. Lallai shari'ar musulunci ta keɓanta ne kaɗai daga abin da ya zo daga wajen Allah. Babu wani abu a duniya da zaka ce masa shari'a ne idan ba daga gurin Allah ya zo ba. Idan dai wannan abun aka ce maka wannan abun shari'a ne, to daga gurin Allah ne. Na fata mu fahimta. Ya kamata mu riƙe wannan formula. Idan ka riƙe wannan to ka huta. Duk wani ɗan 419 da zai zo maka ya gurɓata maka aƙidarka, ya sace maka imaninka, to kana ganinsa. Na fata mun fahimta. Wai kifi yana ganinka mai jar koma ko? To ba za ka gan shi ba sai ka riƙe irin wa'annan formula da za a baka. Idan dai shari'a ne na musulunci, malam ya ce kasatun khasatun bima jaa anillahi ta'ala, ya keɓanta ne daga abin da ya zo daga gurin Allah subhanahu wata'ala. Sai malam ya kawo mana aya cikin suratul Shura, Aya ta 21. Allah subhanahu wata'ala ya ce, am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Shin Allah tambaya yake, lahum shuraka'u suna da wa'ansu abokan tarayya ne wanda suke musharaka da su, shara'u lahum wanda suke shar'anta musu ko suka shar'anta musu min addini, daga wannan addini, ma lam ya'zan bihi Allah, wadda Allah subhanahu wataala bai izini da shi ba. Kaga wannan ayan kai tsaye ƙalubale ne kenan, ashe ba a sanya abu a ce ya zama shari'a matukan Allah bai izini da abu ba. Na fata mun fahimta. Dole abu zai zama shari'a ne a lokacin da Allah ya yi izini ya ce a yi. Muna fahimta yan uwa musulmai? To amma izinin ta ina dai zo kuma? Ta ina dai zo? Dole ya kasance sai ta gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ba dai zo ya ce mana Allah ne da ya bashi ba. Mun fahimta? A ba za mu kalle shi ba. Ina ba ta mun fahimta. Domin manzo Allah ya ce la nabiyya ba'di, ba wani annabi bayana, saboda ya san manzo Allah an sanar da shi akwai makaryata fa za su zo. To sai aka kira shi ma khatiman nabiyyi, shine cikamakin annabawa, saboda kar wani ya zo ya yaudare mu. Idan dai shari'a ya zo zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, to a gurin wa za mu samu? Shine a gurin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka mu gane cewa shari'ar musulunci ba a yin sa sai abin da Allah ya yi izini a kansa. Bala ya ce wa zalika la yakunu illa fi hayatin rasul. Idan kuwa haka ne, abu baya zama shari'a sai abin da Allah ya yi izini da shi, to kenan kaga ba zai kasance shari'a, ba za ta kasance ba sai a zamanin wa kenan ake samu? A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna fahimta abin kuwa? Kenan tunda dai duk wata shari'a da za ta zo, duk wani shari'a Allah ne ya izini da shi, tukunne ya zama ya ɗauki sunansa shari'a. Ina fata mu fahimta. To baya yiwuwa sai abin da Allah ya yi izini a kansa. To idan kuwa haka ne, to ashe abun baya yiwuwa sai zamanin rayuwa. Muna fahimta. Dan haka yake cewa hai sun kaɓa alwahayi, ta yadda wahayi ya yanke bi wa fatihi da rasuwar annabi Muhammad. Manzo Allah yana rasuwa wahayi yayi me? Ya yanke. Wallahi mun yi imani manzon Allah ya rasu. Na fata mun fahimta. Saboda da manzon Allah na nan da mun huta, wallahi ko me za mu kashe za mu je gurinsa mu nemi fatawa, ba haka ba ne? Duk wanda ya masa ƙarya za mu je gurinsa mu ce ya Rasulullah gashi fa. Wani ya kawo mana salati sabanin naka, wani ya kawo mana kaza sabanin naka, ya siffanta Allah da sabanin abin da Allah ya siffanta kansa. Ina fata muna fahimta. To manzo Allah baya nan, saboda me yaqinin mu ya bar duniya kenan. Wallahi da yana nan da mun gan shi, tunda yanzu abu ne mai sauƙi ko duniyar ta dawo tafin hannu, waye yanzu da ba za ka gan shi ba? Kenan ya tabbata manzon Allah ya rasu. Tunda kuwa manzon Allah ya rasu, wahayi yayi mai, akwai wanda zai zo ya ce mana masa wahayi? Babu shi. Ba wanda zai zo ya mana ƙarya. Mummunan wahayi baya bacci. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an masa wahayi a bacci, haka ne? Amma kuma daga baya ina wahayin ya rinka zuwa? Daga ina? A fili yake zuwa masa. Na ba ta mun gane. Mala yake cewa fatashri'u imma an yakuna wahayan ilahiyan bi ma'anan wal lafaz, bil ma'ana wal lafaz. Na ba ta mun fahimta. Yace shari'a yana zuwa ne ta hanyoyi kamar haka, ko dai ya kasance wahayi ne na Allah subhanahu wata'ala. Na fata mun fahimta. Wahayi ne na Allah subhanahu wata'ala wanda zai zo da ma'ana da lafazi, zo da ma'anarsa kuma da lafazinsa. Ma'ana daga gurin Allah babu wani abu da aka canja, haka ma'anar yake, haka lafazin yake. Muna gane bayan uwa musulmai?
Wannan shine ake kiransa kuma Alqur'an. Qur'ani haka ya zo daga gurin Allah, ya zo kuma da lafazin da komai, babu yawu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki. Abinda manzon Allah kawai isarwa, karantawa. Muna fahimta ko? Da haka kenan sai ya zama cewa Qur'ani haka yake shi, yadda aka saukar da shi babu canji. Da haka bambancin sama da hadisi kenan. Muna ganewa ko? Yace wa zalika yatamassalu fil Qur'anil Karim allazi anzalahu Allahu ala rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine Qur'ani wadda Allah subhanahu wata'ala ya saukar akan manzon shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun ji hanya ɗaya ko? Lafazi da ma'anansa gaba ɗaya duk daga gurin Allah. Lafazin na Allah ne, ma'anan na Allah. Allah na magana, ƙwarai da gaskiya Allah yana magana. Daga cikin siffofin Allah akwai mene? Akwai magana. Mun fahimta? Kallama Musa taklima, yayi magana da Annabi Musa magana, inji Allah. Kenan a nan zai nuna mana daga cikin siffar Allah wacce take subutiya akwai alkalam. Muna ganewa yan uwa musulmai? Sunan Allah akwai subutiya zatiya, akwai subutiya fi'liya. Subutiya zatiya shine sunan da Allah yake ɗamfare da shi, wadda baka isa ka kawar masa ba fil azal. Na fata mu fahimta. Yanzu ana ce maka alhayatu, da Allah kana kokwantan Allah ba a raye yake ba. Ai alhayatu daman zatin Allah ne kawai rayuwa. Kai ka san Allah a raye yake, domin abin da ba yi da rai ba wani motsi kuma da zai yi. Na fata muna fahimta. Amma yanayin yadda ake sarrafa duniyar nan kawai ka san Allah a zatinsa shi waye? Alhayat, alhayat, mun gane ko? Alhayyu ne, alhayyu. Na fata mun fahimta. Sannan fi'iliya kuma shine wadda Allah yake yi a lokacin da ya ga dama, yana ɗamfare da shi, domin kalam zai iya shiga zatiya kuma zai iya shiga fi'iliya wani lokaci. Fi'iliya shine zai iya maganar lokacin da ya ga dama, tana mashi'arsa. Muna fahimta ko? Mashi'arsa ne magana. To dole ne ka tabbatar wa Allah wannan sifa ɗin. Ke sa idan ce ma daga wajen Allah da ma'anan da lafazi, lafazin na Allah ne, lafazin haka ya zo. Amma yanzu kai idan za ka karanta Alƙur'ani, wa yake magana? Wa sautu sautul ƙari, sautin da ake ji na mai karatu ne. Amma matluba abin da kake karanta ba, qaulul bari. Na fata mu fahimta. Sautin na mai karatun ne, amma matlu abin da kake karanta shi kuma sautin ne, sautul bari, sauti ne na Allah. Na fata muna fahimta yan uwa musulmai. Qaulul bari maganan Allah kenan. Sauti na mai karatun shi kuma maganan waye? Na shi Allah. To har yanzu dai yana nan da ma'anarsa. Shi yasa idan kana canjawa sai a ce ma ba Alqur'ani ba ne. Mun fahimci wannan ko? Wa imma an yakuna wahayan ilahiyan bil ma'ana duna lafaz. Shari'a ana tabbatar da ita da ko dai hanya ta biyu shine a tabbatar da shari'ar daga gurin Allah, wahayi ne daga gurin Allah da ma'ana, amma sabanin lafazin. Lafazin ba na Allah ba ne. Lafazin nawa kenan zai zama? Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata muna fahimta. Lafazin nawa ye? Na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wahayi ne da ma'anar ya zo. Bambancin sa da na farko ne lafazi. Muna ganewa? Da haka banda lafazi sai ya zama zalika ya tamassal fi sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sai ya zama ita ce sunnar wa kenan? Manzon Allah. Na fata mun fahimta.
Yace fa inna lafazal hadith, domin lafazin hadisi min kalami, yana daga maganar manzon Allah. Idan aka ce maka hadisi, to maganar manzon Allah kenan. Maganar manzon Allah ne, na ba ta mu fahimta. Ina dan kala kato dan tatsi ne yake? Hadisi wahayi ne daga Allah. Na ba ta mu fahimta. Jahili, hadisi wahayi ne daga waye? Daga Allah. Wahayi ne. Muna fahimta? Wannan shine bayanin magabata. Hadisi wahayi ne. Kuma za mu kafa ma dalili da ayarka. In ba ka ce kai dan Qur'ani ba? To dan haka hadisi wahayi ne. Me to bambancinsa da Qur'ani? Shine bambanci shine lafazi. Lafazin na manzon Allah ne. Muna fahimta yan uwa? Dan haka ya ce wa in kana ma'anahu wahayan, ya ce kasancewarsa ma'anarsa shine wahayi, ya ce kaulihi ta'ala shi faɗin Allah madaukakin sarki, wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Ina musu sukan yake zo ya fassara wannan aya? Me Allah yake nufi da wannan aya? Me yake nufi da ita? Eh? Wa ma yantiqu 'anil hawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wa ake yi ne? Eh? Damirul mustatir kan wa yake koma kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Baya magana a bisa san ransa ko zuciyarsa, a karan kansa. In bi ma, in huwa bi ma'ana ma, ai ma huwa illa wahyun yuha. Wallahi manzon Allah baya faɗan wani abu sai abin da aka masa wahayi. Idan dai kai ka yadda Allah abin da ya faɗa shine daidai, baka kwaskwarima wa Allah, to dole ka yadda cewa hadisi ma wahayi ne. Da haka idan ka kafircewa hadisi, ka kafircewa wahayi. Idan ka kafircewa wahayi, me matsayinka? Arne original. Wallahi arne, babu kokonto. Na fata muna fahimta. Kafirci ne. Kuma ma yanzu hankali zai kama ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk aka saukar masa kawai, Allah ya saukar masa qul huwallahu ahad Allahu samad zuwa ƙarshe, kawai sai ya zo ya tara masa, kawai sai ya ce qul huwallahu ahad Allahu samad, kawai sai tashi kana riga sai ya tafi. Dan Allah hankali zai kama? Ba wani ƙarin bayani da yayi. Amma ka duba musu sakafa, idan ya zo sai ya yi ta bayani yana ba da misalai. Ka ji dan iska, wallahi iskanci ne. Amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ba wata shi ba saboda ba dan gata ba ne, saboda kaskantar da annabi shi ba da baki, ne kake da baki ka kawo aya kana misali, amma annabi bai yi misali ba. Haka ke nufi. Domin me hadisi shi ne duka abin da ya fito daga bakin Annabi Muhammad. To fa yana nufin manzo Allah bai sharhin komai ba, kawai aya da ya karanta da aya kawai sai ya ja gefe, ya ba sahabbai su ta fassara wa kawunan su. Dan Allah haka ne zai kama? Wannan ai dabbanci ne ma wallahi. Wallahi ba wayewa a ciki. Wannan addinin kwata-kwata wauta ne, wallahi wauta ne. Wanda ke daman duk mutumin da ya bar sunna dole ya zama wawa, wallahi dole ya zama wawa. Idan ka sake sunna to ka shiga uku. Wallahi ko tafiya kake sai mutum ya gane kana cikin damuwa idan ka bar sunnar Annabi Muhammad. Sa kaga irin su ne suka karɓe su. Kwanan da sun yi maja ko? Eh, sun yi maja. Eh, aka fito a duniya ana nuna sun haɗa kansu. Daman kan haya haɗe yake. Eh, su daman duk damuwa ya za a yaƙi sunna ne. Damuwa ba wai addinin ba, ya za a yi a yaƙi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kowa da nasa. Wayannan su ƙasa ƙasa suke yi. Su idan ga na manzon Allah ba za su kore ba, amma sai su kawo kishiyarsa. Ko ba ka ba ne? Idan ce ga salatin manzon Allah sai su kawo kishiyar na manzon Allah.
Idan Allah ya yi magana su karyata shi. Allah ya ce manzon Allah bai san gaibu ba, su ce manzon Allah ya sani. Na fata mun fahimta. Amma shi kuma wannan da ya zo sai ya kore kawai baki ɗaya. A shirya da mu gaba ɗaya. Haka kenan wayannan hanyoyi guda biyu ake sanin shari'ar musulunci. Muna ganewa? Yace fallahu wahdahu, Allah shi ɗaya sai kata, huwal musharri'u, shi ne kawai mai shar'antawa. Allah ne kadai mai shar'antawa. Na fata muna fahimta. Na iya yiwuwa akan ce ai Allah da manzansa ne kawai suke shar'antawa. Shin da wannan aya kawai zaka ce manzo Allah na shar'antawa? Zaka faɗa? A'a, manzo Allah ba shar'antawa. A karan ƙashin kansa ba shar'antawa. Da haka idan za ka yi bayanin a dunkule, waye mai shar'antawa? Allah. Tunda wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ina fata mu fahimta. To sai ya gaba kenan waye share? Shi ne Allah, huwa Allah. Huwa share, huwa Allah, Allah. Na fata mu fahimta. Allah shi ne kadai mai shar'antawa. Wa rasuluhu huwa al-mubayyin. Ya ji magana Nabi Muhammad a shari'a. Wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam huwa al-wadha mubayyin. Shi ne mai bayyana shari'an abin da Allah ya shar'anta, shi kuma manzo sai ya zo ya bayyana. To wai wannan bayanin da ake so a ƙwace daga gurin Annabi Muhammad. Ka ji wannan. Shi yasa za ka yi magana kila ta yi tauri na ce wallahi iskanci. Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam huwa al-mubayyin. Shi yake bayyana shari'a. Shi ma sallan da yake ƙarya yake yi. Idan ba iskanci ba sai dai bar sallan wallahi. Dan wallahi ba kai saka sa Qur'ani a gaban ka kuma ka zo kai sallah ka bauta Allah ba kai sallah. Warka Umar rakin wani gwargwadon jimawa ka ce a wani Qur'ani ya ce kai ka dago. Sai ya kafe kawai. Sai illa masha Allah, ko ba ka ba ne? Ko Qur'ani ya ce maka ga gwargwadon jimawan da za ka yi ka dago. To ai ya samu wannan. Wasjudu, ku yi sujada. Idan na yi sujada, eh mun ji sujada ya zo. Idan na yi gwargwadon awa nawa zan yi? Idan kuma na dago, gwargwadon wa nake yi? A ɗauka ba, ai ba sa ba karatu. Ai su ba sa yi. Ai su ba sa yi. Wannan tasbihai da sauransu da ake su ba sa yi. Wannan tabbas ba sa yi. Eh, yan kata kata ba sa yi. Ina ba ta mun fahimta. Eh, kawai shikenan. To tambaya za mu musu gwargwadon awa nawa ne? Kila zai ce a gwargwadon kawai yadda ka kai, ai kai ma kana da tunaninka kenan ashe? Ashe kai ma kana fassara Qur'ani kenan. Eh, wata manzala ne ba zai iya fassara Qur'ani ba shi. Kai ka fassara naka har ka gane gwargwadon mintocin da za ka yi a sujada, a ruku'i, da tsayuwan da za ka yi, ko ba haka ba ne? Kuma Qur'ani bai gaya maka ba, wata manzon Allah shi da bai isa ba kenan. Kai ka kai ka isa? Ka kai ka isa kai, amma manzon Allah shi bai isa ba. Bai isa ba. Kuma ka gan shi da katon carbi, to ai kowa ya masa riƙe carbi. A wajen su da ƴan mata su carbi addini ne, ko ba haka ba ne? Riƙe carbi addini ne, to me yasa riƙe? Eh? A dama a wajen su muke magana yi. Mu ga wajen ma carbi ba addini ba ne. Mu abin aibi ne ba ganka da carbi. Wallahi mu mun ɗauke ka ba kauye ne kawai dan muka ga carbi. Duk girman ka kuma duk malintanka. Mu a gurin mu kuskure ka tafka idan muka ga ka riƙe carbi. Na fata mun fahimta. Amma maganan da muke yi, shi carbin nan fa yana ganin sa addini ne, har yana kariya, ba da kariya, ko ba ka ba ne? Eh, har to ka gani ba aya kuma. To babu. Kuma ya je aikin hajji tsumu tsumu dan rashin kunya, ga shi ya ba yana ta tafiya ana zaga ɗakin Ka'aba. Ya kawo ayan da aka ce ya sa wannan. Ya kawo. Kun yadda iskanci ne ko? Wallahi abin dariya, abin haushi.
Abin da zai baka haushi, wai wannan mutumin ne wai har yana da mabiya. Ni abin da yake bani mamaki kenan. Wai har ka ji wani na cewa in ka ji masu addinin gaskiya. Addinin gaskiya? Mutumin da ya yi kwandemin mai addinin shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce addinin gaskiya? Shi da yake nuna manzo Allah ba yi da abin da zai faɗa kwata-kwata, bai cancanci ya magana a Qur'ani ba, amma shi ya cancanci ya yi. Allah shiryar da mu. Dan haka wa rasuluhu huwa ne mubayyin li shar'i. Manzo Allah shi ne mai bayyana shari'an Allah. Ashe idan mun gane haka, dan Allah ina za mu ɗauki addini? Wallahi Qur'ani da sunna. Kuma ko mun samu a Qur'ani sai mun koma wajen waye? Manzo Allah sallallahu alaihi, saboda shi ne mubayyin, shi ne wanda zai bayyana mana. Kai yanzu ba kai saka ka je kai tsaye ka ɗauko aya ka fassara ba tare da ka mai manzo Allah ya bayyana maka ba. Na ba mu fahimta. Shi yasa ka idan muka zo maganan siffofin Allah da ya kawo Qur'ani muke tabbatar masa. Idan ya ce sami'un, mu ce eh, tabbas kana ji Allah, sunarka ne kuma sifarka ne. Idan ya ce alimun, sai mu ce haka ne Allah, sunanka ne kuma sifarka ce. Muna fahimta ko? Ba ma korewa, saboda Annabi Muhammad ya bayyana mana tabbas hakika haka abin yake. Kuma ma akwai sufofin da hankali ya zai tabbatar da su, bai sai kore ba. Yanzu da Allah wannan fanka kawai ka ɗaga kai ka kura mata, ka san ba jahili ba ne. Yanzu Allah daka dangana wanda ya fankan nan jahilci. Yanzu wanda ya hansa daka dangana masa jahilci. Yanzu wanda ya tsayi da sama zaka dangana masa jahilci. Ya shimfiɗa ƙasa da dangana masa. Kai ka dawo ka kalli kanka kawai yadda aka tsara. Duk wata gaba da zaka cire a jikinka, wallahi sai ka gama zagawa kakaf, baka san inda zaka sata ba, sai ka dawo gurin da Allah ya saka. Yanzu a ce baki, ka ce bari ka cire bakinka, sai ka gama zagawa kakaf a jikinka, sai ka dawo gurin ka ga dace. Yanzu wanda ya wannan zaka dangana masa zai. Kaji Mu'tazila suka ce sami'un bila sami, alimun bila ilm. Dan Allah, wai ai idan kai haka ka kamanta Allah da mutum, ka kamanta Allah da mutum. A sai dai idan kai ne ka kamanta shi. Mu ba idan muna maganan ji, jin wa muke magana ne? Na Allah muke magana mu. Na ba ta mun fahimta. Ji ai ne ta. Yanzu abin da ake yi a nan Gas Village daga nan muna ji? Ba yana ji. Yanzu waɗannan da suke kusa yake tattauna, shi Allah yana ji. To idan muna maganar ji, ji ne na Allah. Jahilai, ji ne na Allah muke magana, ba ji ka ba. Kai yanzu idan ka zo kana ƙoƙarin dangana jin da ɗan adam ko misali da ɗan adam, sai mu ce ya yanzu kai ka zama mai kamanceceniya, kana so ka kamanta Allah da ɗan adam. Sai mu tambaye ka, Allah mutum ne? Idan ka ce Allah ya daidaita kan al'arshi, ya daidaita kan al'arshi, ana tambayar fa wani irin daidaito? Ko da mutum ne? Yanzu kai idan wani aka ce ta wani irin daidaito, ya daidaito wani irin dan adam haka ƙarshen kula ka ko ba ka ba ne, saboda ka san dan adam. To Allah ya yake? Ya yake yawa musulmai? Laysa kamithlihi shay wa huwa samiul kuma basir. Kaga sai ya tabbatar wa kansa sifa, ya kore amma sai ya sake tabbatar wa kansa sifa, sami'un basiru, mai ji ne kuma mai gani ne. Idan Allah ya ce yana da ido, idanuwa har biyu, to me haɗin ka da ɗan adam? Ana fa maganan Allah ne, irin idan Allah ba irin naka ba. Na fata muna fahimta yan uwa musulmai. Ruwa ma yana da ido, akan ce idan ruwa.
Ko ba ne irin gidanka ne? Idan aka ce Allah da hannu, me naka na korewa? Mu fa hannun da muke magana irin na Allah ne, kuma me yasa muka ce yana da shi? Shin akwai suna da kai a duniya kai saka hana wa Allah? Wallahi duk malamai sun yi ittifaqi, wallahi baka isa ba mutum mahalukin da ya isa ya rada wa Allah suna. Allah shi yake rada wa kansa. Da haka kabariya ce, sifa ta kabariya, labarin ta aka bamu. Allah kana ko me ya saura irin naka da kace kana shi, kuma bai saba wa hankali ba. Ka mu fahimta. Rigan ka ba ta da hannu, kwano yana da hannu ko ba da shi, amma duka iri ɗaya ne. Ba me yasa kake tunanin da Allah ka ce za ka dangana wa ɗan adam? Hannun giwa daban, na sauro daban, kuma duk suna amfani da shi. Ka san da bambanci. Allah ya ce yana da kafa, dan Allah kafa ba suna tara, kujera ba tana da kafa. Ya ce da Allah buga mun kafan nan, kafan da ya kare irin naka ne. Amma ka san akwai hawa hawa. Yanzu duk wannan abin da Allah ya faɗa din irin sifansa ne na Allah. Yanzu idan kana so mu baka labari, to sai ka zo ka siffanta mana yadda Allah yake. Idan baka sani ba, to mu ma ba mu sani ba. Mu yi imani da labarin da bayarwa ne, domin sifa ce wadda za a tabbatar da ita kabariya wadda aka ba da labari a kanta. Dole kuma ka yadda. Shi yasa ba a siffanta wa Allah fiska, ba a dangana wa Allah fiska, ba kai saka dangana wa Allah hannu ba sai idan shi ya dangana wa kansa. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika. Na fata mun fahimta. Tajri bi a'yunina. Na fata mun fahimta ƴan uwa musulmai. Kaga duk labari ya mu ba mu isa mu ce Allah yana da kaza ba sai ya gaya mana. To idan ya faɗa kuma haramun ne ka kore. Na fahimta inda abin yake ko? Allah ka ba mu tauhidi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mai bayyana shari'a, shine mubayyin. Amma waye shari'a? Allah, huwa Allah. Allah ne kai yake shar'antawa. Manzo Allah kuma mai aikin sa ya bayyana shari'a din, saboda wannan aya wa ma yantiqu anil hawa. Kaji ko musu suka? Yawa. Allah madaukakin sarki ya gaya mana cikin suratul Nahl aya ta 44, ya ce wa anzalna ilayka dhikra, mun saukar maka da azzikra, shine alqur'ani. Domin qur'ani yana da sunaye daban-daban da Allah ya rada masa. Ina fata mun fahimta. To a nan azzikra yana nufin alqur'ani. Wa anzalna ilayka, mun saukar maka da azzikra shine alqur'ani. Dan me? Litubayyana lin-nas, dan ka bayyana wa mutane ma nuzila ilaihim, da aka saukar musu. Na fata mun fahimta. Shi kenan kaga aikin Annabi Muhammad, wannan shine aikin sa. Wancan aya na farko ta nuna mana Allah shine mai shar'antawa, sai ya yi izini abu yake zama haka. Wannan ayan tana nuna mana manzala sallallahu alaihi wasallama shine abin da Allah ya yi izini ya zama shari'a, manzala shi kuma sai ya bayyana ta filla filla. Ga riko da hadisai wajibin mu ko? Ko da yake kuma muna kuskure ne ba. Wallahi muna kuskure, dole sai mun tashi mun tsaya. Ka san wani matsalar da muke samu? Yanzu za ka samu makarantu kusan kowane shekara sai ka ga an zo ana yayan mahaddatan Alƙur'ani. Amma me yasa ba a yin da hadisai? Me yasa duk wata makarantar hadda ba ta haddan hadisan Annabi Muhammad? Ashe mu muke mai da sunan Qur'ani. Ba ta mu fahimta. Yanzu yaron da ya zo ya sha Qur'ani ya haddace, sa'an nan ya zo ya sha hadisan manzo Allah ya haddace, anya musu su ta ya isa ba ya matsa kusa shi. Wallahi dan yaro dan shi idan ya zo magani, dan yaro dan shekara 7 za ku tura masa, ya ishe shi wallahi. Ba sai ya da gemu ba. Ka sai yana kyaman gemu saboda yana kyaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wala yaro ɗan shekara 7 za mu tura masa. To ya kamata ya uwa musulmi mu gyara, gyara ne. Alhamdulillah, duk anguwan da kaje za ka samu makarantu hadda na Qur'ani. To ya kamata a samu makarantu ko haɗa gaba ɗaya wanda shi kuma haddan hadisan Annabi Muhammad. Allah yaro, wa alaikum salam. Wannan haka ne, wannan haka ne da kyau. Dan yawanci irin wayannan hadda hadisan sai dai ka samu irin daura, irin su Malam Shaibu, Allah ya ƙara musu lafiya da ilimi, sukan yi ƙoƙari haka shekara shekara kaga ana haddan hadisai haka dan yi daura. To amma a zo a kafa makaranta na musamman dan haddan hadisai, gaskiya na da kyau ƙwarai. Mai bayyana saƙon Allah, kaga wajibin mu ne Annabi Muhammad. Da fata mu fahimta. Allah ka samu dace. Malaka wa qad Allahu ta'ata rasulihi. Dan haka ne ma da hakika Allah subhanahu wataala ya wajabta da'a wa manzansa. Wajibi ne da'a wa manzan Allah. Da nassin Alqur'ani. Da'a wa manzan Allah wajibi ne. Na fata fahimta. Yace li annaha min da'atihi, domin da'a wa manzan Allah da'a ne wa waye? Allah. Saboda ma a aure da jijiyar jikinka sai aka ce da'a wa manzan Allah da'a wa Allah. Amma ko wani wanda aka nuna aka ce idan ka masa da'a kai wa Allah? Eh? Wallahi babu. Duk wancan tatsuniyar da ake yi, idan ka bi wani shikenan ka bi Allah. Ba ka ke faɗa ba? Yan 419. Idan ka bi wani, ka bi Inyas, ka huta. Idan ka bi Tijjani, kai ka ji wani ƙarya da nake ji kwanaki a gurin wani babban shehinsu, wai yake cewa idan kana son Tijjani, idan kana son sa, ya ce dukkan zuriyarka sai sun shiga aljanna. Duk zuriyarka. Kai, ya ce a wani ƙauli yake cewa da a ce za ka je dokan jeji sai Allah ya ɗauki ranka, wata dabba sai ta zo ta cinye ka, da dabba ta cinye ka sai ta je sai ta yi kashi, da ta yi kashi sai ciyawa ya fito, sai wata dabba ta zo ta ci ciyawa, da ta ci ciyawar sai aka kama wannan dabban sai aka je aka ci naman, duk wanda ya ci naman sai ya shiga aljanna. Dan Allah ka ji kuya. Wallahi da yana waya na wannan karatu goge shi ne, saboda tatsuniyar ma ni ba taba jin irinsa ba. Dan ya kece na gizo da koki. Ina ba ta kun fahimta. Ai ko shaka kaka ma da rabuyi ba za su yi wa ba, ko ba ka ba ne. Amma fa daɗin abun idan ya gama yakan ce fa mahaukata da suke ganewa. Daɗin abun kenan. Mu kuma kaga addinin mu Allah ya tsarkake mana, ko aya ya kawo sai ya ce qaumin yaqilun ko ya tafakkarun ko ulul absar ko ulul albab. Na ta mu fahimta. Abin da ya je sai ya ce to ba karatu ba mahaukata da suke ganewa. Ba ne ganewa sai mahaukaci, tabbas wannan haka ne. Sadaka shak an anti na ta mu fahimta. Allah ya sa mu dace. Da haka Allah ya wajabta ni da'a wa manzansa, domin yin da'a wa manzansa da'a gare shi. Allah yana gaya mana cikin suratul Nisa aya ta 105. Allah ya ce man yuti'ir rasula, a aya ta 70 ko aya ta 80 daidai. Ya ce man yuti'ir rasula, duk wanda yayi biyayya wa manzan Allah. Wannan alifu wallam bil ahad ana nufin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Na fata mu fahimta. Man yuti'ir rasula, duk wanda ya biyayya wa manzan Allah, to faqad ata Allah. Wannan da hakika ya biyayya wa Allah. Kaji kai tsaye. Saboda ba yadda za ka kai biyayya wa manzan Allah ka ɗauka daga gare shi a ce kuma ba daga gurin Allah ba. Saboda me yasa? Wa ma yantiqu.
Duk wanda ka ɗauki nasa za ka iya kai masa ka ajiye masa, yau ka je ka canza, amma bana na manzon Allah. Na ba mu fahimta. Ta'ala hukumu al-hali minhu, sai ya sanya hukuncinsa wajen ilhama. Na fata mun fahimta da gare shi. To inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi, ko lalle mun saukar ma da littafi kan alkitaba, shi ma alqur'ani kenan. Kayan da Allah ya ce da me kuma duk suna da ka samu akwai sifar da yake ɗauke da shi. Yanzu a can da aka ce azzikira yana ɗauke da sifar me? Zikiri, abu ne na zikiri, ko ba haka ba ne? Na ambato. Nan kuma da aka ce alkitaba abu ne da ake karanta shi, ake rubuta shi, al-maktub, ko ba haka ba ne? Muna fahimta ko? Da aka yake cewa bil haqqi, da gaskiya, litahkuma bainan nas, litahkuma bainan nas, an kai hukunci tsakanin mutane bima araka Allah, da abin da Allah ya nuna maka. Muna ganewa? Ka samu dace. Da haka mala ya ce fala shar'a illa ma shar'a Allah, babu wani shari'a sai abin da Allah ya shar'anta. Saura minti nawa ne? Ya kai 10? To shikenan. Ina fata mun fahimta yan uwa musulmai. Ba wani abu da Allah ya ne, ba wani shari'a, la shar'a fa illa ma shar'ahu Allah. Ba wani abu da yake zama shari'a sai abin da Allah ya ne ya shar'anta. Aw ma shar'a rasuluhu, ko kuma abin da manzon sa ya shar'anta, shi da abin da ya samo daga gurin wa? Allah subhanahu wataala. Da haka mala ya ce wali haza kana litashri'i al-islami masdarani asasiyani. Mala ya ce dan haka ne ma shari'ar musulunci yake da masdari guda biyu, masdarinsa guda biyu ne, majinginansa guda biyu ne, maɓuɓɓugansa guda biyu ne. Idan dai shari'ar musulunci ne fa, shi yasa kar ka sha mamaki wancan yayi karatu ƙwarai da gaske, ya ce da Allah ku daina taɓa namu, ku je ku karanta littattafan musulunci. Su ne mazdarai guda biyu. Mun fahimta? Shine kitabu was sunna. Alkitabu was sunna. Wayannan su ne masadarai na shari'ar musulunci. Bintihai hayatin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam intaha ahadu tashri. Saboda me? Karewar rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da rasuwansa, daga wannan lokacin kuma shari'a sai ya kare, shar'antawa ya me? Shi ma ya kare, ya tike. Shikenan. Manzon Allah yana tikewa a rayuwa, rayuwarsa tana tikewa, sai shar'antawa ma sai ya tike. Shikenan, magana ya kare. To yanzu akwai wanda zai kawo mana wani abu a nan ka ce ba za mu tume shi da bid'a ba? Ka san sukan ce komai manzo Allah bai ba bid'a, bid'a ne. Saboda mu muna da ilimin sanin cewa idan dai shari'a ne to mu gan shi a bakin manzon Allah, mu gan shi a cikin littafin Allah ko a bakin manzon Allah. Idan babu, mu muna da ilimin cewa daga lokacin da manzon Allah ya rasu to shari'a ma sai ta tsaya cak. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Na fata mun fahimta. Wannan shine abin da ya shafi shari'a. Amma sai ka ji ana ta kawo ma shari'a daban-daban. Wane ya kirkiro ma kaza ya ce addini ne, kawo aya babu, kawo hadisi babu. Idan ka takura shi dukkan abin da manzon Allah bai yi ba kenan, abin nan bai zama shari'a ba. Eh, bai zama ba. Eh, da gaske ne bai zama ba. Amma idan suna so su wautar da hankalin mabiya, sai ka ji ana kawo musu misalai da abubuwan zamani wadda ba addini ba ne, wadda ya shi ma bai ce ya yi dan addini ba ne, wai dan a wautar da masu me, a wautar da hankalin mabiya. Sai a fara ma misali da kafet, wai har a makabbara. Eh, akwai wani babban malamin su, shehin su, shi ya fara sunnanta wannan. Sai ka shiga jirgi ga ce maka, to ya gama shiga jirgi ba da ne. Yanzu idan na da keke na tana ƙi ƙi, na tafi har na isa maka na je na yake haji bai ba, sai na shiga jirgi. Idan na hau jaki na tafi aikin haji na yi, me bambancin ladan mu da ni da na hau jaki da kai da ka hau jirgin sama? Idan na shiga jirgin ruwa aikin haji na bai yi ba? A'a.
To wa ya ga ba wa'annan abubuwan ibada ne? Magana muke, idan ka riƙe carbi ka ja shi daga yadda manzon Allah ya kace shari'a ne, sai mu ce kai bid'a. Na ba ta mu fahimta. Idan ka kawo mana wani zikiri ba irin na manzon Allah ba, sai mu ce kai bid'a. Idan ka kawo mana wani irin sallah ba irin na manzon Allah ba, sai mu ce kai bid'a. Sunanka kuma dan bid'a, domin aikinka ne yake baka wannan sunan. Na ba ta mu fahimta. Aikinka ne yake baka sunan. Ah, haka kawai zaka ga mutum ne dan ko baya tare da kai ka ce a kai dan bid'a. A'a, aikin da yayi ne ya mai da shi mai ya bashi wannan suna. Malam, me ya mai da kai dan kasuwa ne? A kasuwanci. Me ya mai da kai kafinta ne? Aikin kafinta, ko ba ka ba ne? Duk inda na ganka ce ah, ya kafinta. Me ya mai da kai malam? Karantarwa. Ba ka ba ne? Da ba ka karantarwa da ce malam. Me da kai da ya mai da kai baba? Saboda ka haifa, ko ba ka ba ne? Me ya mai da kai Alhaji? Ɗayan biyu ne, ko ka tara ko ka je aikin haji, shikenan. A ya Alhaji, kana jin kalmar ma. Shi yasa wani idan ka faɗi sunan a inda bai cancanta ba sai ce a ni ai ba Alhaji ba ne. Eh, ka sa ko wani ɗan hikima da ma'aikata suke yi, sai an gama aiki, to nawa ne kuɗin aikin? To Alhaji dai duk da to ka gani sai ce Alhaji, kaga ya ga sunan bai cancance shi ba kenan. Domin idan ya shiru ya yadda. Ina fatan mu fahimta. Sai ya gane yana so, ana so a yanke shi ne. Mun fahimta ko? To da haka zaka aikin ka ne yake mai da kai dan bid'a. Wallahi aikin ka ne. Shi yasa dukkan abin da ka san ba sunna ba ne kai hattara da shi. Kana tafiya wannan ka ya wuce idan sawu, ka yi bid'a saboda ka saba wa me sunna. Ka je kana daga habanka ana askewa, ƙuraje suna ma wani baka gane ba. Eh, kana nema musu magani, da Allah ku yi haƙuri ku koma, suna cewa a wani muke ba ka ya tara. Eh, ya ki ya gane tun daga nan duniya. To kaga aikinka shi ya mai da kai wannan. Ya ka kawai ka bi sunnar manzo Allah ka huta abinka. Allah ya sa mu dace. Ina ganin akwai hadisi na Aisha wanda yake dogo game da farkon wahayi da aka yi manzon Allah. Ma'ana shi mala ya kawo mana ita kanta shari'a din, yaya aka fara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa. To amma muhim ya kawo mana na farko, mun gane yadda ake ɗaukan shari'a ko? Yanzu akwai wanda zai kawo mana shari'a mu karɓa? Ba hannun abubuwa guda biyu, littafin Allah ko hadisin manzo Allah? Kaga babu. To sai bayani ne zai kawo mana game da abin da ya shafi shari'ar, ya aka fara ta. Ina fata mun fahimta. Ya aka fara shari'ar wa manzo Allah, ta ya aka fara saukar masa da shari'a? To shi ne insha Allah za mu ji, sai mu ga shin yayi daidai da waɗanda yanzu suke kawo mana shari'a su dangana mana, su ce dole mi idan baka yi ba ce kai dan bidiya ne, ai a ce kai makiyin annabi. Alhamdulillah ba sa ce mana yan bidiya saboda ba ma kirkirowa. Ina fata mu fahimta. Daman mu ne masu ce musu yan bidi'a saboda aikin da suka yi shi ya mai da su bidi'a, yan bidi'a. Mun fahimci abin ko? To Allah shiryar da mu. Insha Allah za mu dakata a nan. Da na so da lokaci ya kai mu, akwai dan wani abu a cikin wannan littafi Arkanul Islam wal Iman min al-Kitabi was Sunna as-Sahiha na Muhammad Jamil Zainu rahimahullah ko kuma hafazahullah. Dan shine yanzu shugaba wanda yake na duniya, masu ba da fatawa na duniya a Saudiya. Wani waliyin ƙarya ne, irin waliyan ƙaryan nan, abin dariya ya kawo game da yadda suke 419 wa mutane. Wayansu sun rasa kuɗi, suka ce yanzu ya dasi ne. Kawai sai ɗayan suna tafiya suka ga mushen jaki. Ya ce wani ka san yadda dami mu ɗauki jakin nan mu binne shi, mu nemo duwatsu mu kakkafa mu kewaye gurin, kawai sai mu zo mu rubuta sunan wani waliyi.
Ya ce a to ba damuwa. Aka yi haka, aka je aka ɗauko rami aka haƙa, aka ɗauko jaki aka rufe shi, aka yi komai gashi kaman kabari, aka kakkafa duwatsu, suka rubuta suna waliyiwa ne ta daidai hanyar da mutane suke wucewa. Kawai suna ganin mutane sun fito da su wuce, kawai su zo su kwanta, wani na kuka yana menene. Sai matafi sai ya tsaya, waye wannan? Ai waliyi wane ne. Eh, wannan wani babban waliyi ne wanda duk abin da ka roƙe shi zaka samu. A haka a haka gurin nan kawai sai ya zama gurin bauta. Jama'a idan suka zo kawai kuɗi ake sakewa a gurin. Ka san su abin da aka bautar da su kenan. Wali mai biyan buƙata, to me na kuɗi? Me na ba da kuɗi? Kaga matsalan su fa kenan. Shine kwanaki aka ce mun ga shehin su na bara, suka ce ƙarya ne. Sai ga bidiyo ana tura mutum akan keke kuma yana ta karɓa, to me bambancin sa da na wuncin nan? Ba bambanci ai, ko ba haka ba ne? Su suka jawo, su suka yi. Da bu su yi ba za a faɗa? Wallahi ba za a faɗa ba. To su ƴan bulus ne, duk irin wannan sun kafa mutane akan kuɗi. Cuta, maulidi ya zo ku za ku kawo, menene ya zo ku za ku kawo, aikin kenan. Waliyi wani aje ai ta jefa kuɗi a kabarinsa. Ko nan ka je hubbara ka gani, ka je ka ga yadda ake sake kuɗi ake wurgawa a wannan kabarruka ne. Waɗanda suke zaunan suna nan he kulkul suke, kawai dai su je su tattara su kwashe. To su ba wayannan mutane guda biyu, daga an jefa kuɗin kawai sai su je su tattara. To wata rana sun tara kuɗin aka samu matsala, ka san ɗan adam a wajen rabo inda taya dai fashe kenan. Aka ba wa ɗayan kaso, ɗaya ya ce wallahi ba zai karɓa ba. Daman ka ji ba kana cuta na wajen rabo, amma yau ta kare. Aka fara buguwa daga wannan lokacin kawai ce wallahi ya ji duka kawai ce dai fasa taya. Ya zo gaya wa jama'a fa ƙarya ne. Shekara da shekaru kuma ana wannan abu. Aka zo yaya ne aka zo aka tone kawai aka ga kashin jaki ya gama diddigewa. Allah shirye da mu. To wallahi yawanci malam ya kawo wannan misali ne. Shi fa maganan da ya kawo ya wuce fa maganan jita-jite. Wanda ya gani ne yake gaya masa, dan sai ya tabbatar maka ba yake gaya masa. To da haka yawanci wayannan waliyan da kake gani na ƙarya ne. Yanzu kwanaki a Potiskum fa wani tsohon fayil ne ya fashe yake zubar da ruwa. Wallahi ƙauyukan naka ake zuwa ana cika jarka ana tafiya da shi. A je a yi wanka, kai sai ka rasa waiwaye musu wahayin cewa wannan ruwan ma tukuna ne shi. Shedan, ya haka ne shedan, tabbas shedan. Shedan. Gari gari ba ake zuwa. Gwamnati ne ta ga abin ya ki karewa, ta zo aka haƙi gurin kawai sai aka ga fayar ruwa ne. A nan Bauchi an taɓa yi amu da wani ya dafa ce sai ya kakkarza gurin, ya rubuta sunan manzo Allah Muhammad a gurin. Ya kakkarza, bishiya tana girma, gurin na buduwa na buduwa. Irin an dan kewaye da buhurin nan, ran da aka cire buhun kawai sai ga sunan ya fito. Sannan da aka kai mafal wala sannan aka kai mafal. Kamar za a yi yaƙi ana cikin ganyen ana goga ta, ga sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah ka ji bid'a ba. Me yake jawo wannan mana? Eh? Ya tocin sai faɗi a masallacin ajiya ne. Masallacin ajiya. Toci ne ya faɗi kawai aka zo aka cikin ruwa aka riga yi ba. Haske ya bayyana. To amma alhamdulillah bai sa mana wannan tsiyan ba. Ka san me ya faru a kuma? Aka tsiyan mu sun tare, wallahi wani kawai ya je nan laba ya sa bishiyar ya ɗauke da ita. Ba shi kenan ba ka huta. Sara ta wallahi ya kwashe. Haka da rijiyar ma wani da ya yi. Ya ga hasken ya ɗauko tocin kuma ya ɗauko ta. Ya sa mu gode wa Allah. Wallahi. Allah gafarta wa malamanmu. Wallahi sun yi aiki sun wayar da mu. Sun Mu ƙwarai da gaske. Wallahi sababin su akwai tsammanin ba da sunnar Allah yake a bayan ƙasa ba. Duk inda aka kawo Allah ya kawo mai bayyana su. Allah da garin nan ta zama cibiyar mai shirka. Allah da gaske. Sa kullum nake godiya wallahi wa Allah. Ƙara gode masa. Da gafarta wa malam. Da gafarta masa. Insha Allah za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa Allah ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Sani ba ko akwai wani abu na tambaya cikin abin da muka karanta. Alaikum salam. Maja.
Ɓangaren gari ai suna ai akwai hadisan ibada.
Na akwai hadisan ibadat akwai.
Yawwa, kuma ɗayan ai shi ya fi ne za su yi majan shi ya dawo nasu ne wannan ibada sun za su yi ko kuma su ɗin za su yi shafi wannan.
Eh. Yayi kwande ni. Eh. Eh. Ah. Su ai ba ruwansu da wannan, Malam Musa. Watan su ka gane maganan da yake ya ce to ai su wa'annan 'yan ɗariƙun akwai hadisai da yawa da suke amfani da shi akan ibada. Shi kuma wannan yayi kwande. To ai su sun karɓe shi ne, sun haɗa kai da shi ne don su yaƙi sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne manufar. Ba ka ƙara komai. Shi ne manufar. Amma shi kwanaki bai tsitsi ne wa shehinsu ba, bai tsitsi ne wa rigar ba, amma ka ji dan ya wautar saboda ya san abin da wawaye yake tare, wai sai ya ce wai ai lokacin kamar jinjiri ya ciji mahaifiyarsa, idan ya girma yake lissafi da shi. Eh, wata lokaci shi jahili ne, bai san komai ba. Wa ya yanzu jahili ne, ba kirin ma. Eh, kai ka ji wani ka ji magana ba. Ya rage hankali. Da sai su ce, oh, to yanzu ka gane kenan, to zo wannan hadisan, zo bayani akan hadisan manzo Allah. Ko ba ta ba ne? To amma ina su ma da kuma manufar ba Allah ba ne. Manufar ba Allah ba ne. Manufar yaya za a yi a yaƙi sunna, tunda an ga duk wanda fa ahli sunna suke yaƙa to su fa su ne. Yanzu Abdul Jabbar abin da yake mai marabansa da na wasu, shi ba dare yake fita yake zagin manzo Allah ba, yake zagin sahabban manzo Allah ba, har kwartanci san da ya dangana wa Annabi Muhammad a duniya ana ji. Amma me yasa su fito sun yi magana a kansa ba? Saboda me? Ahlus sunna suna magana a kansa, shikenan ya zama su. Su duk wanda ya fito ahlus sunna ya magana a kansa to ya zama nasu, ko me yake da shara da komai daman su din shikenan. Ai daman bola ne hakika, bola ce. Yanzu a bola ne ba za ka gani ba, za ka ga mushen kare da na da na kaza, za ka ga miyan kuka da miyan kubewa da tuwon shinkafa da me duka zuwa daman ɗariƙa. Duk wanda ya suna ya koma bola, wanda ya koma bola. Da haka idan mutum a haɗe suke babu ba, wallahi ɗariƙa bola ce, wallahi ba a shiga ƙasar rabo haka ne. Ko wanda ka gan shi a kai to don kai ma ka sani wanda ya kunce na gan shi akan bola. To haka abin yake. To da haka da riƙa take. Ba ya gane ko. ربنا آتنا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك.